To, an samu waɗannan rigingimu duk kuma saboda siyasa ne. Wanda 'yan mutum ya zo yana son ya fito yana son a san shi, yana fito daga wani ɗan ƙaramin wuri yana son a san shi a ko'ina, sai soma kawo waɗannan irin maganganu na yadda za a raba jama'a, saboda in aka raba jama'a ne su za su fito sarari. To, abin da yake damun mu kenan. Na har yanzu dai muna fata cewa za mu gane wannan abun, mu san cewa ba za mu iya rabuwa ba, don ba za mu iya ɗaukan kowa mu cankas mu ɗauki shi daga ƙasan ba. Allah ne haɗa mu, haka za mu yi ta haƙuri da juna, mu zauna lafiya, mu gane bambancinmu, sannan mu san yadda za mu tsara rayuwarmu yadda kowa zai ji daɗi a cikin rayuwa. Abin da yake ciki kenan.
To, Allah ya taimake ka. Sai maganan siyasa da ka ambata yanzu, nake ga 'yan siyasa da dama in za su fito, idan an kusa dab da zaɓe kenan, za ka ga suna zuwa fadar ku neman albarka. To ranka sai kasance 'yan siyasan nan suna yaudarar kansu, suna yaudarar ku, zan ce yaudarar kansu suke, dan duk wanda ya yaudare ka ai ba yaudarar kai ba, yaudarar kanshi yayi, saboda gaskiya sai ta fito, sai ta halinta. A su zo su yi ta alƙawura da ba su cikawa. Ranka, idan zaɓe ya kasanto ya matso kusa, su irin 'yan siyasan nan suka zo fadar ka neman albarka, ranka, kowane shawarwari za ka iya ba su a nan?
Ai muna gamuwa da irin wannan a kowane lokaci. Ko ma jiya wani yana neman a naɗa shi kwamishina. Ya zo gaishe ni da neman samun shi albarka da kuma idan hali ya yi sa mashi baki bayan sa albarka. Na ce mashi to, ni a mukami na wannan mukamin da nake kai ba zan shiga wannan tsari ko kuma wannan buge-buge da ake yi na neman kwamishina ko wani abu na siyasa ba. Kai dai abin da ku ya kamata ku yi, ku haɗa kanku, ku waɗanda kuke cewa ku ne 'yan siyasa. Kamar sai su ce wasu ne stakeholders, wato su ne ko miki hannunsu. Isa kullum na daga ga musu magana, to ku ne stakeholder, to mu sauran mu fa mun zama 'yan kallo kenan. Da nan sai dai ku haɗa kanku. Saboda haka ko gwamna ne ko shugaban ƙasa, sai ku je ku faɗa musu bukatan ku na jama'a. To ni ba abin da zan ce sai idan an waiwaye mu neman shawara, idan ta kai wannan halin da za shi ko gwamna zai ce a to ku wani shawara kuka yi ko wani abun nan. To in na ga da amfani ga jama'a, na iya ba da wani shawara. Idan na ga kuma dai duk abin ya zama shirgi, sai in ce a ni ba wani shawara da zan bayar, sai dai kawai za mu ta addu'a Allah ya sa ku muku kyakkyawan jagora kuma ya mana kyakkyawan zaɓi. Abin da sai mu fawwala ma Allah abu al'amura, ba zan ce wannan ko wannan ko wannan ba, zan bar ma Allah kai shi.
Haka. To Allah shi ƙara ma imani. Akwai lokacin da 'yan kwanakin baya ake samun wasu matasa daga kudancin Najeriya wanda za ka ji suna ɗibo miyagun maganganu suna yaɓa wa 'yan arewacin Najeriya, wanda kamar yadda zance gabata, kusan ana iya cewa da arewacin Najeriya aka gina kudanci da ma Najeriya baki ɗaya, wanda daga bisani kuma ya zamanto waɗannan matasan abin ya wuce ga arewacin Najeriya, har suna iya kiran wasu daga cikin sarakunan arewacin Najeriya da muke ɗaukar su da daraja a matsayinsu na iyayen ƙasa suna yaɓa musu magana. To Allah shi taimake ka, kana naka ganin me ya jawo arewacin Najeriya haka, kuma su me yasa har suke tunanin haka, har suke iya faɗan haka?
To na riga na faɗa cewa da yake a nan mun watsar da abin da yake shine dama makasudin iko da muke da shi na ƙarfi a ƙasar nan. Mun watsar da sha'anin noma, sannan muka so muka shiga kwaɗayi. Na faɗa muku cewa gwamnatoci ne suke samun Galla suke samun kuɗaɗe, maƙudan kuɗi ta wajen aikin mai. Waɗannan abunan da yake kuɗin suna zuwa ne ba tare da mutane sun yi aiki sun samu kuɗin ba, sai dai kawai waɗannan ma'aikatan da aka ɗan ɗiba, waɗannan masu yin aikin mai ɗin nan wanda suke shiga randunan mai suke haƙo mai ɗin nan duk daga waje ne. Saboda haka mu 'yan ƙasa sai abin da aka samu aka bamu ne, to shine ake rabawa daga gwamnatin tarayya zuwa gwamnatin jiha zuwa ƙaramin hukuma. To su ne suke ta facaka. To wani lokaci a cikinmu akwai masu yin kwaɗayi, akwai kwaɗayi saboda wannan kuɗin yana zuwa daga can ne. To wani lokaci kwaɗayin ne, dama an ce akwai wulakanci, in akwai kwaɗayi akwai wulakanci. To wannan kwaɗayin ne ke ja mana wannan wulakanci da muke samu da sauransu. Da farko kuma da muka watsar da sha'anin noma, ya zama cewa mutanenmu har yanzu suna cikin mummunan hali na talauci. Ba mu ƙoƙari mun sa mutane wannan aikin noma ɗin mun ƙoƙari ya inganta yadda mutanenmu za su wadata da al'amuran da yin abubuwan da ya kamata ba, da abubuwan da zai kawo musu jin daɗi da wadata a wannan tsarin da ake ciki yanzu. To ba za mu fita daga cikin wannan ba, tilas dai sai mun rage yawan kwaɗayi, sai mun rage yawan kwaɗayi, mu tsaya akan abin da muke yi nan ƙasanmu a nan arewa ɗin. Bayan sha'anin noma, muna da ma'adinai da yawa wanda ba mu tsaya mun tabbatar da su ba. Da a lokacin da ake abin nan a shekarun baya da suka faɗa, kila kuma za ku ji lokacin da ake aikin kuza. No? Akwai wurare ma da ake samun zinare a arewa, wurare da yawa yanzu ana akwai abubuwan da ake samu na ma'adinai. To amma saboda ana gani ana samun wannan mai, kuɗi kawai a sama yana zuwa ana ba mutane, sai muka manta da wannan. Kamata a yi ɗan abin da aka samu mu sa su a ƙasa akan waɗannan aikin ma'adinai, mu sa su aikin noma. Shi aikin noma, abin nisa kullum nake ta abin aikin noma, shi aikin noma zai ba mutane ne arziki, ba wai gwamnati ba, zai ba mutane ne arziki. Sauran abubuwan da suke na mai da sauransu zai ba gwamnati ne kuɗi. To gwamnati sai kuma yadda ta ga daman yin amfani da shi. Gwamnati ba ta arzukar da jama'a haka ba, sai dai za ta ma mutane hanyoyin da za su ji daɗin kasuwanci, yadda za su ji daɗin ma'amalantaka. Za ta iya ba da kuɗi a sa a makarantu, a ba mutane lafiya ta wajen rigakafi da wajen ba da gina asibitoci da kuma ba su magunguna da kuma ɗaukar likitoci da sauransu. Abin da gwamnati za ta iya yi kenan.
Za mu tsaya a daidai wannan lokaci, sai a lalube mu don jin ci gaban tattaunawar tamu da mai martaba Sarkin Lere, Alhaji Muhammad Abubakar Garba, wanda kuma ya yi bayanai da dama sosai. Insha Allah za mu ci gaba da tattaunawa ɗaya bayan ɗaya har mu kai ƙarshen wannan shiri. Sunana Rayyan Musa Lere, nake cewa mu zama lafiya.